أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'umman jam'iyya, barkanmu da safiya Alhamis, da fata kowanne mu ya waye gari lafiya. Alhamdulillah, mun zo mu yi fira akan wayan ga hotocin da muka turo muku a safiya Alhamis ga kan yariyan da da ba ta da lafiya, yau alhamdulillahi ta komo gida. Akan haka shugaban jam'iyya da Sheikh malamin mu Sheikh Salis, wanda yake shine jagoran mu duk ayyukan da muke yi, da wayanda suka yi tafiya tare da su, muna gani a cikin bidiyo da wayannan hotoci ziyarar da suka yi don su je su gaida yariyan, sa'an nan kuma da uwantan da suka yi kwana a hospital kusan wata 3 da kwanuka 7. Alhamdulillahi, yau she mu ce kurjin dai saura dai kadan, an ba su lokaci da lokaci su yi ta komowa a gan cewa yariyan warakan da ake neman alhamdulillahi ya kasance haka. To bayan wannan za su samu wata ido kuma daban da yake kamata dai da ido sha a sa mata wurin. Allah ya sa a yi ya gama wanga aiki duka lami lafiya. Akan haka duk abin da za mu biya mun biya. To kuma kudaden da kuka bada, abin da ya saura akan hotoci kuna gani, mun koma mun ba iyayen su ci gaba da kula da yariyan hal Allah ya kara kara mata lafiya. Allah ya ma musu haka. Jama'a na al'umman jam'iyya, ita uwan da uban da danginsu suna mutukan godiya da alkhairin da kuka yi. Allah ya saka ma kowanne yanku alkhairi. To bayan wannan mun sake turo muku hotocin da yake wancan Alhamis Sheikh malamin mu Sheikh Salis da suka yi tafiya wata alkarya kuma aka je aka tubatar da dukansu gaba daya. To bayan haka an rarraba musu kayan da al'umma suke aikawa. Akan haka wayannan kaya muna cewa duk wanda kake da shi a nan Europe ne, a'a ta Asia ko ta ina ne, kawai abin da ake bukata shine ka iya ka tura su gida, ko da kutuku daya ne. Bayan ya kai gida shi ka ba mu labari mu je mu kwashe, sa'an nan mu iya muna shiga da su wayannan kauyuka muna raba musu. To bayan an raba musu wayannan kaya, bayan Allah kuma su ma sun zo da nasu bukatu kamar yadda muka saba, shine rijiya da masallaci, bal ma fashe wayanda suna nema a samu musu wanda zai ta karantar da yayansu. To wanga duka yana bukatan taimako al'umma. Saboda shi jam'iyya ya koma zai bude kofan wannan kuma a yi kokarin mu gina musu rijiya. Wancan da aka yi wancan wata, alhamdulillahi an soma aikin. Zuwa ran Lahadi za mu ba ku shaidu na hotoci na somawan aiki, da fata nan zuwa sati 3 ko 4 aka yi a kammala wannan. Wanga kuma insha Allahu za a nemi taimakon jama'a a ci gaba da shi ma. Wanda za ka iya ki doki ko za ka iya ka doki ke kadai, kai ka iya kai magana da mu, mu nuna maka kudin da yake bukata. A'a, mutane biyu ne za su sa su yi, a'a mu duka za mu sa kadan kadan. Al'umman jam'iyya, an sake ana kiran ku ga wanga aiki na alhairi. Yakan iya zamanta ayyukan gana alhairi da kuke yi shi ke jawo wayannan bayan Allah yake sa su musulunci. To ku yi murna da haka cewa kudadenku yana kwadaitawa bayan Allah suna shiga musulunci. Madalla da wurin da kuke kashe wayan ga kudadenku. Jama'a na al'umman jam'iyya, wannan shine kiranmu na wanga safiya. To lokacin masallacin da muka yi batun halawa bayan Allah suna nan suna ba da taimakayyansu. Zuwa gaba insha Allah za mu soma wannan. To idan muka yi muka gama na farko, to sa'an nan mu bi su kan yadda suka zo muna insha Allah. Jama'a, Allah ya saka ma kowanne yanku alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.